Aikin da ake gudanarwa na yin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maraɗin Jamhuriyar Nijar na ci gaba da kankama. Duk kuwa da takun saƙa da ke aukuwa tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu, musamman ma game da zargin da shi shugaban mulkin soja na Nijar ya yi wa ƙasar ta Najeriya na cewar tana yunƙurin wargaza ƙasarsa. To amma wannan aiki da ake gudanar da shi, wanda zai lashe zunzurutun kuɗi da ya tasamma dala biliyan 1.96, aikin yana nan yana gudana. Sai dai matsaloli da ake fuskanta a ciki shine akwai zarge-zarge da ake na cewa akwai al'ummomin da suka haura 3,000 wanda har yanzu ba ma biya su kuɗaɗen diyya ba. Kazalika waɗanda aka biya su kuɗaɗen diyyar ma akwai koke-koke a jihohin da wannan abun ya shafa da ke cewar kuɗaɗen da aka ba su ba su taka kara sun karya ba. Wannan aiki dai zai ratsa jihohi guda uku na arewa maso yammacin Najeriya da suka haɗa da jihohin Kano, Jigawa da kuma Katsina, kana kuma ya sada shi da Maraɗi na Jamhuriyar Nijar. To lalle lalle akwai buƙatar su mahukunta su yi dubi musamman game da koke-koke na su waɗannan mutane da wannan aiki ya shafa, waɗanda aka raba su da muhallansu, wasu aka raba su da gonakinsu. To yana da kyau ita ma'aikatar da ta shafi harkokin sufuri ƙarƙashin Sanata Sa'idu Ahmed Alƙali, duk da cewa a tsohuwar gwamnati, wato a watan Satumbar shekarar 2020 aka ba da wannan aiki, to amma yana da kyau waɗannan takardu a duba su a wannan ma'aikata ta harkokin sufuri domin ganin cewar su waɗannan mutane an yi musu adalci, an ba su kuɗaɗen da suka dace da su domin su sauya matsugunansu. Wato abin da ya kamata mutane su sani shine
Bayan cimma yarjejeniya da aka yi tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar na samar da hanyar jirgin ƙasa wanda za a ringa suhuri na kayayyakin kasuwanci da kuma al'umma na ƙasa domin sauƙaƙa ma al'ummar ƙasashen guda biyu tafiye-tafiye, wato zirga-zirga, abin da ya shafi zamantakewa da kasuwanci da ma wasu abubuwa makamantan wannan. Aka yanke shawara akan cewa za a samar da jirgin ƙasa wanda zai ringa tasowa daga Kano ta Najeriya zuwa Maraɗin Nijar. Wannan aiki ne wanda zai ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa, wanda tun wancan lokacin ƙarƙashin mulkin tsohuwar gwamnatin tarayyar Najeriya wadda tsohon shugaban ƙasar Janar Buhari ya jagoranta aka fara aikin a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma aikin yake tafiyar hawainiya, yana tafiya yana komawa baya. Zuwa wannan lokacin dai aikin yana ci gaba da gudana kamar yadda kuka ji a farkon bayani da wani ɗan uwa ɗan Najeriya ya gudanar a cikin bayanin shi. Ita ma Nijar a ɓangaren ta a halin yanzu ta shigo aikin gadan-gadan, wanda a zantawar da aka yi da manema labarai da ministan transport, wato ministan zirga-zirga na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Muhammad Salisu, ya tabbatar da cewa wannan aiki an ba shi muhimmanci, kuma a halin yanzu takardun shi a sama suke, kuma ba shakka za a ba ma aikin ga kamfanonuwan da za su tsara aikin ta yanda za a yi aikin cikin sauƙi da sa'ida. Kamar dai yadda kowa ya sani, ƙasar Nijar idan ta soma aiki mawuyacin abu ne kuga an soma aiki an bari, musamman ma a ƙarƙashin jagorancin sabuwar gwamnati ta General Abdulrahman Tchiani. Don abin da za ta yi tana ba shi muhimmanci kuma tana ɗaukar shi a ƙayyadadden lokaci domin tabbatar da an samar da shi kafin zuwa lokacin da ake tsammani. Ministan na zirga-zirga na Nijar a cikin jawabin shi wanda ya a kwanakin baya ya ci gaba da cewa wannan ba iya aikin Najeriya da Nijar ba ne kaɗai. Baya da haka kuma akwai yarjejeniya ta samar da makamancin irin wannan jirgin tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Algeria. Duk hakan yana zuwa ne domin inganta harkokin kasuwanci, wanda a sanin kowa dai kasuwanci shine babban abu wanda yake gina ƙasa. Baya da haka kuma akwai mu'amala ta musamman tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda shine dalilin da ya sanya aka yanke wannan shawarai.